Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa na yau ina Alhamis, muna 2 ga watan Rajab, hijira fiye halitta da muka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da ranar 2 ga watan Janairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na da 2025. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar gwamnan jihar birnin Yamai, inda a yau ina Alhamis ne gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Brigadier Asuman Abdu Haruna, ya jagoranci sauka ta Alkur'ani mai girma da aka shirya a babban masallaci na Juma'a da ke nan babban birnin Yamai, wanda aka fi sanin sa da masallacin Kadafi. Wannan sauka ta Alkur'ani mai girma ya samu halartar malamai na addinin Islama musamman ma, inda gwamna ya ja hankalin al'umma na wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma na nan babban birnin Yamai, da kowane ya dukufa wajen ganin cewa ya kawo wayewa tare da roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da haɗin kan al'umma a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Wannan kuma ya biyo bayan kan kiran CNSP da ta yi zuwa ga dukkanin al'umma da kowane ya ja hankalin al'umma tare da roƙo Allah da ya ƙara tabbatar da tsaro mai kyau a wannan ƙasa ta ta Nijar. A yau inan da aka shirya wannan zama na sauka ta Alkur'ani mai girma, a bikar aikin mu ta sashen Faransanci Khadija Hassan ta halarci masallacin Kadafi kuma ta jiyo mana ƙarin bayani ta bakin Sheikh Ali Abdu, ɗaya ne daga cikin malamai masu wa'azi na addinin Musulunci a nan ƙasar mu ta Nijar. Ya yi bayani dalla-dalla kan mahimmancin wannan shirin. Ga abin da Sheikh ke cewa.
Abin da ya tara mu nan addu'a ce, addu'a ce da babban kundi shine Alkur'ani mai tsarki. Mun karanta shi kamar ya kamata mu karanta shi adadi da yawa saboda zaman lahiyar ƙasarmu, saboda ƙasarmu ta zamna lahiya. Allah ya kare ƙasarmu, ya kare magabatanmu, ya kare jama'anmu. Dukkan limammai, dukkan zawuyoyi, da na Tijaniya da na Kadiriya da wanda ba su da zawuyoyi, duk mun haɗu nan wurin cewa cikin shugabancin shugabanninmu mun karanta Alkur'ani mai tsarki, mun karanta adadi babba na Ayatul Kursiyu, mun karanta adadi babba na Yasin, mun karanta adadi babba na Hasbunallahu wa ni'mal wakil da sauran azkarai da yawa wanda ba mu haɗi saboda sirri ne. Wato an karanta su saboda Allah ya tsare ƙasar nan, Allah ya tsare ƙasarmu, ya tsare jama'anmu, ya tsare magabatanmu. Wannan yaƙi da aka kunno mana da shi daga waje da wasu daga cikin gida, Allah ya tsaya mana gabansu, Allah ya hi su, Allah ya kare mu da gare su. Wannan shine ma'anan wannan taron namu na yau. Mun zo ne mu gaya ma Allah abin da muke ciki, muna buƙatar taimakon Allah, Allah zai taimake mu.
Daga nata waje, shugabar gidauniyar Tanta Teleton, Madam Bara Hajja Rakiya Jarmakwai, na ci gaba da gudanar da ziyarce-ziyarce a ofishi daban-daban, wannan kuma domin kawo wayewa zuwa ga al'umma kan wato mahimmancin wannan gidauniyar da ta kafa, wadda ta soma aiki to a ranar 14 ga watan jiya na bara na Disamba. Wannan kuma domin ganin cewa an taru tare domin daƙile matsalar da ake fuskanta na mace-macen iya mata tare da yaransu a lokacin haihuwa. A yau ina Alhamis, Madam Bara Hajja Rakiya tare da tawagar da ke dafa mata baya sun yada zango ne a ofishin ministan ke kula da harkokin wajen ƙasar Nijar, inda ta samu tarbo na musamman daga ma'aikata da ke aiki a wannan wurin, kuma ta yi bayani dalla-dalla tare da fahimtar da su kan wannan wato Teleton in da kowane ya ƙoƙarin ganin cewa ya taɓuka abu a zo a gani domin a gudu tare kuma a tsira tare. Abokan aikinmu musamman ma na sashen Faransanci Tijani ya yi hira da wato Madam Hajja, ko kuma in ce Hajja Amina Amadu, wadda controller ce a wannan ofishi na ministar ke kula da harkokin wajen ƙasar Nijar. Ta yi karin bayani kuma ta ce ta gamsu kan wannan wato bayanin da Madam Bara ta yi musu, kuma a shirye suke domin ganin cewa sun bayar da tasu gudunmuwa don ci gaban wannan ƙasa ta ta Nijar. Ga Hajja Amina Amadu.
Ta zo musamman nan ta faɗa mu menene ake nihi da wannan abin gidauniya da za a buɗe, wadda za a tallafa bisa yaƙi da wannan mutuwa ta mata da suke wajen aihuwa. Yau dai kamar inda ta faɗi mu, ta fara waye mu kan bisa mata wajen nawa yau suke mutuwa wajen aihuwa. Ta ce mace musamman a kaɗan ma mace 13 kowace rana take rasa rayuwarta wajen aihuwa. To wannan gaskiya babban abu ne wanda ya kamata mu mai da hankali bisan shi, mu mai da hankali bisan shi kamar inda ta faɗi. To kuma dole ne a tallafa baicin abin da gwamnati ma yake yi, mu ma ya kamata mu sa hannu mu tallafa. Tallafawa ta kama ta fanni biyu abin da ta kwatanta mu. Na fari, ta yi zancen abin da ake ce ma sensibilisation. Sensibilisation shine wayar da kan mutane.
Tunda abin da aka gane cikin wannan tahiya, akwai mata da yawa wa'ansu musamman za su ma ɗauki cikin har su kai ga aihuwa, ba su zuwa ko rana guda su ce likita ya diba su. Shi kuma ya tashi daga wani bi kan kai bai waye ba, jahilci, wani bi kuma musamman ma akwai matsalar mazaje wanda bisa son matan su je likita. To wannan shine ta kamu zance ce mu ya kamata mu ma mu tallafa bisa wannan abin da ake cewa bisa wayewar kai. Mata in sun ɗauki ciki a riƙa waye musu kai su riƙa zuwa likita, mazaje ma su riƙa barin suna zuwa likita ana diba su.
Daga nasu waje, magatakarda guda takwas na kungiyoyi daban-daban da ke rajin kare haƙƙin ɗalibai da ke karatu a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma ƙungiyar ta UPTN da ke kare ɗalibai da ke karatu a makarantun koyar da aikin hannu da fasaha, sun gudanar da wani zaman taro na manema labarai a ranar jiya, inda a cikin wannan zaman taro na manema labarai suka fitar da sanarwa na gudanar da kiraye-kiraye a fanni daban-daban. Wayannan ɗaliban dai sun yi kira zuwa ga gidauniyar FSSP da ta yi komi domin ganin cewa dangance da wato gudunmuwar da take samu zuwa ga al'umma da su saka su a fannin noma don raye wannan ƙasa ta ta Nijar. Daga bisani kuma ɗaliban suka yi kira zuwa ga ma'aikatar ARCEP da ke kare wato ko kuma da ke hukunta kamfanonin sadarwa da ta sa ido wajen ganin cewa ta hukunta kamfanonin sadarwa da ke ci gaba da moriyar wato arzikin al'umma ta fannin sadarwa. Akan haka ne ɗaliban suka gudanar da wannan kiraye-kiraye da kuma nuna goyon basu zuwa ga shugabannin IOS da suka hada da na Burkina Faso, Mali da kuma Niger. Ɗaya daga cikinsu ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Kira ga gwamnati a cikin wanga hali da ake ciki na gina sabuwar ƙasar Niger, da 'yan kasuwa namu su samu su rage wannan abubuwa da 'yan ƙasa talakawa suke buƙata. Menene talaka Niger yake buƙata? Bai huce ba a rage mushi haraka cimaka da sauransu. Muke kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da su gane cewa a cikin wanga lokaci da muke ciki, wannan abun ya kamata a ma talakan Nijar, saboda talakan Nijar ya yi abin da ya dace a lokacin da ake buƙata. Suke kira ga wannan Fonds de Solidarité da wannan kuɗi da yake samu yau da kullum da 'yan ƙasa na Nijar masu kishin Nijar suke taimakawa a kullum, ya kamata ya hudda wani kaso mai tsoka ya kai shi a kan harkar noma, don saboda muna da ƙasa mai kyau ta noma, wanda kuma kowane incin kai ana samun shi ne da farko in an samu harkar cimaka, an samu mun ƙarhinta a cikin ƙasa. Yau wannan rana ta 1 ga wata na Januwari da ya yi daidai ga wannan rana da gwamnatin Nijar ta ƙayyade domin a gyara takardu na inji da motoci. Muke kira, saboda wannan lokaci ya zo ƙarshe, muke kira ga gwamnati da ta ƙara wa talakan Nijar wata 3, saboda 'yan ƙasa suna da kyakkyawan niyya ta su tsaya su gyara takardunsu na ababen hawa domin ci gaban ƙasarmu Nijar. Yau da ɗan wani lokaci in kun lura, ƙasar Nijar harkar sadarwa ba ta tahiya yadda ya kamata. Sai ka sa kuɗinka a baka mega ko kuma a baka lokuta na kira. Kiran bai da ba a baka dama ka yi kira da kuɗinka. Don shine muke kira da wannan ma'aikata da ake ce ma ARCEP don ta kula da wannan opérateur économique mu da suke kula da harkar réseaux sociaux.
Daga nasu waje, ƙungiyar ta matasa da ta ɗauki aniyar ganin cewa za ta kawo wayewa zuwa ga al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma kan manufofi na alkhairi na majalisar CNSP, da kuma nuna goyon bayan su zuwa ga shugabannin ƙungiyar ta AES na wato da suka hada da Burkina Faso, Mali da kuma Nijar. Wannan ƙungiyar mai suna da Nijar Mazada Wangare sun gudanar da wani zaman taro na manema labarai, wanda a cikin wannan zaman taron na manema labarai ƙungiyar ta yi kira zuwa ga dukkanin al'umma da kowanne ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya bayar da nashi goyon baya zuwa ga gwamnatin CNSP, musamman ma ƙarƙashin jagorancin shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier General Tchiani Abdurrahman, da ya ɗauki alkawarin ganin cewa zai kare martaba ta wannan kasa ta mu ta Nijar daga makiya na gida da ma na waje. Abokan aikin mu sun jo mana karin bayani ta bakin shugabannin wannan ƙungiya ta Nijar Mazada Wangare.
Ƙasarmu Nijar ta ɗauki sandar kafa incin kai tare da tattalin arzikin ƙasa, na arzikin ƙasa ya amfani ƙasa, arzikin ƙasa ya amfani ƴan ƙasa. Saboda haka, ƴan ƙasa mun ka zama tsintsiya maɗarminki ɗaya, mun ka kori sojojin mulkin mallaka na Faransa da Amurka. Tune huskar ƙasarmu ta fara sakewa tare da ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa, tattalin tsaron ƙasa, rage kuɗin man fetur, dare kuɗin binciken lahiya da waɗansu albishir da dama da ke zauke. Don haka, mun ka kafa ƙungiyarmu Nijar Maza da Wangarai don mu waye ma ƴan ƙasa kai da abun da ƙasarmu take ciki. Masoyan Nijar, Nijar tana cikin wani hali da sai mun kama junanmu. In kuna tune wani jawabi da mai ƙasa Général de Brigade Abdourahamane Tiani ya yi tare da manema labarai, ya ce ya ɗauki alkawali tsakanin shi da Allah da aikin da zai yi ma ƙasa. Ya ce in ya coci ƙasa, Allah ya zama muni jagora. Shugaban da duk ya yi faɗi wannan zance yana fuskantar wani abu gare mu, shine addu'o'in da muke yi, mu ƙarfafa su. Hakanan yana buƙatar yarda mu shi da gwamnatinmu don su sabke nauyin da suka ɗora ma kansu.
Idan mun je a jihar Dosso, musamman ma a garin Hamkotombo, inda ɗan asalin garin cewa da Alhaji Ali Abdu ya jagoranci shirya sauka ta karatu na Alkur'ani mai girma da zumar roƙon Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Abokan aikin mu na jihar Dosso, Omar Bube da kuma Abdulrashid Zakai, su aiko mu da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto daga jihar Dosso.
Don amsa kira na shugaban ƙasa, shugaba na Majalisar Ceton Ƙasa, Général de Brigade Abdourahamane Tiani, wanda ya yi ga al'umma da cewa a kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya don kwanciyar hankali, a kuma ci gaba da roƙon Allah mai kowa mai komi don samun kenan ci gaban da ake buƙata ga ƙasarmu da kuma ƙasarmu ta shiga sahu na ƙasashe wanda sun ka bunƙasa ne. Alhaji Ali Abdu, ɗaya daga cikin 'yan ƙasa masu kishin ƙasa da ke nan yankin Hamka Tombo, gundumar Dosso Bariki ta Mako, ya haɗa wannan gagarumin haɗuwa ta karatun Kur'ani mai tsarki. Lalle malumai sun hito daga sassa daban-daban don amsa ita wannan gayyata, wadda a cikinta an kai sabkar Kur'ani sau biyu don roƙon ni'ima da kuma kwanciyar hankali ga ƙasarmu. Duk da yake nan shehinai da sun ka halarci ita wannan haɗuwa, cewa da Sheikh Nufu Sirfide da kuma Sheikh Babu Kyota, sun yi bayani dalla-dalla bisa mahimmancin ire-iren waɗannan haɗuwa da kuma miƙa kira ga sauran masu hannu da shuni da cewa su ci gaba da tsara haɗuwa kamar haka don kenan kwanciyar hankali da ake buƙata ta dawoma ga ƙasarmu. Ɓangaren shi Alhaji Ali Abdu, wanda ya kasance kenan shine ya haɗa ita wannan haɗuwa, ya yi bayani bisa dalilan da sun kasa shi haɗa malumai da kuma ci gaba da kiran sauran masu hannu da shuni da al'umma gabaki ɗaya a kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya baya ga Majalisar Ceton Ƙasa cikin wannan ayyuka da suke fama dare da rana na ganin cewa ƙasar tamu ta shiga sahu na ƙasashe wanda sun ka bunƙasa. Sannan kuma a ci gaba da fatiya ga jami'an namu da ke fagen daga don kare al'umma da kayayyaki su samu nasara bisa dukkanin masu yunƙurin kawo tashin hankali da hatsaniya a cikin al'umma na ƙasarmu gabaki ɗaya.
To madalla masu kallon mu, sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau Alhamis, sai kuma gobe Juma'a da yardan mai duka zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su labarai fula. Amma a halin yanzu, a madadin Lawali Khalifa da ya haɗa hotunan, Sise Sumaila ya sada ni da ku, ni kuma ni shirya ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi, nake fata Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari, assalamu alaikum.